Kamar yadda jiya na faɗa, na ce an ja layi. To dama layin da aka ja cewa abin da ya faru daga baya ya wuce. Yanzu za a ɗora da zumunci da kuma al'amura na alkhairi. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kama wannan rana wadda mai girma da babban gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kira ni, kira mai girma distinguished Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, domin mu zo a tattauna bisa ɗan rashin fahimta da muka samu a junanmu. Kuma alhamdulillahi, muna godiya gare shi ƙwarai da gaske. Ya yi mana faɗa, ya ja kunnenmu, kuma mun haƙura, mun yafi juna. Kuma in Allah ya so yarda, za mu ci gaba da tafiya tare 100% kamar yadda aka san mu da zumuncinmu da harkokinmu na siyasa. Kuma ina kira ga dukkanin al'umma, musamman al'ummomin Rano, Bunkure da Kibiya da yankin Kano ta Kudu, don al'amura a ɗauke shi kamar yadda jiya na faɗa, na ce an ja layi. To dama layin da aka ja cewa abin da ya faru daga baya ya wuce. Yanzu za a ɗora da zumunci da kuma al'amura na alkhairi. So wannan kira ga dukkanin al'umma, kamar yadda su ma suka damu, na tabbatar da cewa akwai jagorori a Rano, Kibiya, Bunkure wanda su ma suna nan ma a Kanan nan, sun zo domin su kira ni, su kira sanata domin a sulhunta. Su ma muna godiya gare su daga dukkanin shugabancin jam'iyya, musamman shugaban jam'iyya na jihar Kano, Alhaji Umar Haruna Doguwa, da kuma ex officio na ƙasa, wadda shi ma ya taka rawar gani wajen tabbatar da wannan sulhu. Godiya mara iyaka ga shi abokina mataimakin gwamnan jihar Kano, Alhaji Murtala Sule Garo, saboda irin shi ma shawarwari da ya bayar da nasihohi. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna addu'a wannan jam'iyya tamu, Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Kano. Kuma gobe akwai taro a Rano, muna kira ga dukkanin al'ummomin mu a fito a tare mai girma gwamnan jihar Kano, domin za a zo a jaddada tsayar da mai girma distinguished Sanata Kawu Sumaila da za a yi a gobe. Allah ya taimaki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da dukkanin 'yan takarkarinmu. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.
To yanzu kuma za mu so mu ji daga bakin Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, shi ma ya ce wani abu dangane da
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in. To alhamdulillah, kamar yadda jawabi ya gabata, mai girma gwamnan jihar Kano, jagoran mu, ya lura ko ya kula da abubuwa da suke faruwa a tsakaninmu da abokina Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ɗan majalisa mai wakiltar Rano Kibiya Bunkure, wanda shaiɗan ya yi ƙoƙari ya shiga tsakani. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai girma gwamna ya yi amfani da kujerarsa ta shugaba, ya kira mu kamar yadda ɗan majalisa ya faɗa, ya yi mana nasihohi, ya ja kunnenmu, ya gaya mana amfanin aiki tare. Kuma alhamdulillahi mun yadda, kowa ya gano kuskurensa, an ba wa juna haƙuri, an yi yafiya. A ƙarshe ina so in sake jaddadawa cewa shi shaiɗan dama wato ya gama da mutanen banza ko kuma ya gama da inda babu alkhairi. Haɗuwar mu da shi Right Honorable Speaker, a former speaker kenan, Kabiru Rurum, ta haifar da alkhairai da yawa a wannan yanki namu na Kano ta Kudu da ma jihar Kano gabaki ɗaya. Saboda haka shi shaiɗan kullum inda yake yawo, inda ake aikin alkhairi, abin da zai amfanar da mutane, shi yake so ya rusa. Bai damu da wanda ya gansu a lalace ba, don haka yake ta kaiwa da kawa. To Allah ya sa akwai masu hankali da jagorori sun haɗu an yi wa tuka hanci. Ina mika godiya kai tsaye nima ga mai girma gwamnan jihar Kano da mataimakinsa, shugaban jam'iyya da wakilinmu na jiha da sauran mutane wanda suka ba da lokutansu, musamman dattawa a Rano Kibiya Bunkure wanda sun taka rawa kamar yadda shi Right Honorable ya faɗa. Yanzu nan ma haka suna garin nan, tun wannan kwanaki suke ta kaiwa da kawowa, haka da matasa da kowa da kowa da ya nuna damuwarsa da addu'a. Zan miƙa godiya ta musamman ga limamai na Rano Kibiya Bunkure wanda gaba ɗaya jiya sai da suka zo gida suka same ni, suka yi mana nasiha, kuma suka tafi wajen shi ma suka same shi, suka ja hankalinsa akan dole haɗuwar mu ita ce alkhairi, kuma dole mu yi haƙuri kar mu bari shaiɗan ya lalata tsakaninmu, domin mun haɗu a iyali, mun haɗu a 'ya'ya, mun haɗu a abokai, mun haɗu a abubuwa da yawa, kuma haɗuwar mu ta haifar da abubuwa da yawa. Kuma abin jin daɗi, wannan zaman namu da muka yi, mai girma gwamna sai da ya sake abubuwa da yawa wanda zai iya amfanar da al'umma mu. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu nasara a zaɓuɓɓuka da za su zo su. Kuma ina sake kira cewa gobe in Allah ya so ya yarda za mu zo a yi affirmation na a matsayina na ɗan takara wanda jiya an yi na shi Right Honorable, an yi kuma na sauran 'yan majalisunmu gabaki ɗaya. Ina mika kuma godiya ta ta musamman ga duk ɗan jam'iyyar APC a wannan yanki namu, musamman 'yan majalisun tarayya wanda muke tare da su, wanda su ma suna cikin damuwa da taka rawar ganin dole sai mun zo mun ci gaba da ayyuka tare. Haka masarauta, haka attajiranmu na yankinmu, babu wanda bai kira mu ya duba ya nuna rashin jin daɗinsa ba. Godiya ta musamman ta ƙarshe shine malamai a cikin garin nan. Jiya na sani cewa wasu manyan malamai sun kira ni matuƙa ƙwarai da gaske, sun yi min magana, haka sarakuna, kan cewa kada mu kuskura ko ta yaya ne a ji mu muna yin musu da shi Kabiru. Abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu. A wannan ya sake jan hankalin shi Kabiru, ne ma ya ja hankalina cewa mu ba kadarar kanmu ba ce, kadarar al'umma ce. Muna godiya ga Allah, mun gode wa mai girma gwamna, mun gode wa mataimakinsa, mun yi godiya ga shugaban jam'iyya, mun yi godiya ga shi ex officio a Jamo kenan, Yusuf Jamo, wanda yake wakiltar mu a Abuja, da sauran dukkanin wanda suka taka rawa wajen ganin an samu nasara da nasarar da za mu samu. Kuma muna kira gobe mu haɗu mu tari mai girma gwamna domin a Rano, domin jaddada nasara da ci gaban mu gabaki ɗaya. Na gode.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.